من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد الفاتح الكاتم الناصر الحق بالحق وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا سيدي يا رسول الله خذ بيدي، فلم أجد غير خير الخلق لي سندي، ويسرن أموري إنني وجل وآجز وذليل أنت مؤتمدي، وشد فقري فلا آوي إلى أحد إني أكو ثقة أن تأخذوا بيدي، لولاك لم يكن التكوين ما كلكت شمس ولا قمر إليك مستندي. تسترت عن دهري بطه محمد ومن كان للمختار من فك آمنا، فما درت الأيام ربئي وما درت سماتي مساكنت أحمد قاطنا، فأحمد سر الذات والذات سرها تساوى على إدراكه الجلد واهنا، بكنذية أو كنت قبل تعارف تحرك من ذا السر ما كان ساكنا. الحمد لله, gode wa Allahu tabaraka wa ta'ala da ya kaddara mana haɗuwa a wannan munasaba mai albarka a kuma cikin wannan wata mai albarka ta Zulqa'da, wanda wannan juma'a ita ce aljuma'atul ula fi hadha ash-shahr al-muharram al-mubarak. Wannan ita ce juma'a ta farko a wannan wata mai albarka, watan Zulqa'da, wanda tana daga cikin al-ashhurul hurum, watanni guda huɗu masu alfarma wanda Allah ya ware su a cikin watanni guda 12 nan, minha arba'atul hurumun. A wannan gari mai albarka, garin Borno, Maiduguri, garin masoya manzan Allah, garin mahaddata Alkur'ani, garin bayin Allah sufaye, garin masu tsoron Allah, kuma tare da ‘yan uwa Muhammadawa, Tijjanawa, ‘yan faida. A daidai wannan lokaci, bayan mun fito daga dausayin aljanna, kai tsaye kuma mun sake zama a wata dausayin aljanna din. Din kai tsaye abinda muka yi shi yanzu na wannan zikirin nan, to mun fito ne daga wani buk'a wanda babu wani irin buk'a a duniya irinsa in dai ba wasu masu yin irin wannan ɗin ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbansa, iza marartum bi riyadil jannati farta'u. Annabi ya ce wa sahabbai, in kun wuce dausayin aljanna to ku tsaya ku yi kalace. Sai sahabbai suna tambayan annabi, ya rasulullahi, wa ma riyadul janna? Annabi sallallahu alaihi wasallama, ina ne dausayin aljanna kuma a doron ƙasa, a faɗa mana. Qala khilaquz zikri. Annabi ya ce yanda aka yi da'ira ana zikiri, ana la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, to wannan gurin a nan dausayin aljanna take. Saboda haka duk ran da kuka je kuka ji ana wannan, to kar da ku wuce wannan gurin, a nan dausayin aljanna take. To saboda haka babu da'ira mai girma kamar wannan da'ira ta zikirin Allah wanda ɗan adam yake zama yayi, wanda wannan zikirin Allah ɗin takan zama magani ne wa ɗan adam game da al'amradul qalbiyya, al'amradul annafsiyya wanda yake damun ɗan adam, wanda kusan zan ce wannan shine ma wato maudu'in muhadaranmu na wannan rana. At-turuqus sufiyya manhajun litaskiyatin nufusul bashariyya, ma'ana ɗariƙun bayin Allah na sufaye wani manhaji ne na tsarkake ran ɗan adam, manhajin litaskiyatin nufusul bashariyya, wato wani manhaji ne na tsarkake ruhin ɗan adam. To kaga wannan karatun namu mubasharatan tana maka magana akan lubbun lubbi na addini kenan. Misali, idan ka ce lubbun lubbi na addini, yana maka magana ne akan maqamul ihsani, domin addini yana da maratib guda uku. Akwai martabatul Islami, akwai martabatul imani, akwai martabatul ihsani. Waɗannan maratib guda ukun nan su suka haɗa addini guri guda. Hadisin nan na Sayyidina Umar Ibn al-Khattab radiyallahu an, wanda ya tambayi manzon Allah, ko kuma wanda ya ce Jibril ya zo ya tambayi manzon Allah. Bainama nahnu julusun inda Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama dhata yawmin istala alaina rajulun shadidu bayadi siyabi shadidu sawadi sha'ri ولا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم.
Wa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi wa wada'a kaffaihi ala fakizaihi wa qala ya Muhammad. Wannan sayyidina Umaru ne yake cewa wata rana muna zaune a gaban manzon Allah. Wato yana maka bayanin makarantar nan na Annabi Muhammadu kenan. Din akwai wata makaranta mai girma tsakanin manzon Allah da sahabbansa. Ita wannan makarantan, malamin makarantan shine Annabi Muhammadu. Almajiran makarantan kuma su ne sahabban manzon Allah. To kaga kuwa ashe a cikin dukkanin almadaris ba a taɓa wata makaranta kamar makarantar Annabi Muhammadu ba. Sabida shi malamin makarantan yana ɗaukan ilimi ne mubasharatan daga gurin Allah Tabaraka wa ta'ala ba tare da wasiɗa ba. To saboda haka shi yasa malamai suke faɗa mana majalisin manzan Allah majlisuhu majlisu ilimin wa adabin wa haya'in wa waqarin. Majalisin manzan Allah, ma'ana gurin da yake zama tare da sahabbansa, wani majalisi ne na ilimi da kunya da haƙuri da nutsuwa. Ma'ana ba wani gurin da ɗan adam da ya gani ya kalla ya ga kansa a cikin wata irin bi'a rabbaniya kaman ka zo ka ga Annabi Muhammadu na zaune, sahabban kaɗin ilimi daga mamba'il fuyudi na ma'arif na Annabi Muhammadu, wanda shi kuma ilimin nan nasa ba irin nau'in ilimi ne na littafi da takadda ba, a'a, wani ilimi ne wa Allah maka malam takun ta'alam ne. Shi yasa ce istala'a alaina na kwatsam kawai wani alaman kura tattare da shi cewa ya taho daga wani gari ne daga Jaziratul Arabiyya. Sai dina Umar ya ce bari na kare maka zancen ma wala ya arifuhu minna ahadun. Ka ga mu ma'ashir sahaba, sahabban manzan Allah, ba wanda ya san wannan mutumin, ba mu taba ganin sa ba. Hatta jalasa ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Yana zuwa kawai dan a nuna maka Allah ya turo Jibril ne ya zo ya koya wa sahabbai yaya ake mu'amalantar manzan Allah. Shine hatta jalasa ila nabi, na zuwa sai ya zauna a gaban manzan Allah. Wa asnada rukubatayhi ila rukubatayhi, ya zo ya jera gwiwowinsa ya jinginar da su, ba wai ya jera su da gwiwan manzan Allah ba ne yanda wasu suke fassarawa. Sa'annan wa wada akaffaihi ala fakizaihi, ya ɗauki tafin hannayensa ya daura akan cinyansa, zama irin na ladabi, zaman da almajiri yake a gaban malami, to haka zaman da Jibril yayi a gaban manzan Allah kenan. Dan a nuna maka cewa Jibril fa ba wai ya zo ya karantar da annabi wani ilimi ba ne, a'a, ya zo ne ya ɗauki wani ilimi a gurin manzan Allah. Wahayi da kaga yake kawowa ba wai shi ke ilmantar da manzan Allah ba, a'a, shi ma turo shi aka yi, kuma wannan turo shi da aka yi an sharrafa shi ne, an girmama shi. Wa qala ya Muhammad. To da shiga cikin karatu kenan, ga sahabbai, ga annabi, ga Jibrilu, ga sahabbai. Allah wata hikimarsa ne ya turo shi Jibrilin yayi tambaya din domin su sahabban su sani. Din a ƙarshen hadisin damu jina cewa fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinukum. Sai ce fa akbirni anil islam, ka bani labari game da musulunci. Qala al islamu an tashhada an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa tuqima salata wa tu'ti zakata wa tasuma ramadana wa tahujja al baita in istata'ta ilayhi sabila. Wannan amsan da annabi ya ba malaika Jibrilu kenan. Sai Jibril yana karkada kansa. Sai Sayyidina Umar ya ce fa ajibna lahu yas'aluhu wa yusaddiquhu. Mu muna mamakin Jibrilu yana tambayan manzon Allah kuma yana gaskata manzon Allah, as-sadiqul masduq kenan. Kaga annabi ya bashi arkanul islamin nan guda biyar wanda Abdullahi dan Umar ya faɗa mana su a cikin hadisi, buniyal islamu ala khamsin har zuwa ƙarshe. Sai ce kala fa akbirni anil iman, kamar labari game da imani. Qala al imanu an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wa tu'mina bil qadri khairihi wa sharrihi hulwihi wa murrihi. Qala fa akbirni anil ihsan. Qala an ta'budallaha ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Kaga a nan gurin maratibud dinin nan gaba ɗaya guda uku su Jibril ya tambaya. Martabatul Islami, martabatul imani, martabatul ihsani, annabi ya bashi amsa. To wannan maratib ɗin su ne filan da suke ɗauke da addinin musulunci baki ɗaya, wanda ba za a yi musulunci ba sai da su. Sai Jibril ya tambayi manzon Allah, qala fa akhbirni an sa'ati, ka ban labari game da ya tashin alkiyama da ta kasance. Qala mal mas'ulu anha bi a'lami min as-sa'il. Qala fa akhbirni an amaratiha. Qala an talida al-amatu rabbataha wa an tara al-hufata al-urata al-alata ri'a ash-sha'i yatadawaluna fil bunyani. Summan dalaka falabistu maliyan. Sai na ce can bayan Jibril ya gama tambayansa, annabi ya bashi amsa, sai ya tafi can.
Sai na zauna jim kaɗan. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya juya kan Sayyidina Umaru. Wa qala ya Umar, atadri man sa'il? Sayyidina Umaru, wai shin kan wanda ya zo ya tambayoyin nan ka san wane ne? Me ya ce? Qala Allahu wa rasuluhu a'lamu. To ka ji ladabin sahabbai a fadan manzon Allah. Sahabbai ko sun san abu, in annabi ya ce kun sani, da su ce ba mu sani ba, kai da Allah ka ku kuka sani. Shi yasa Abdullahi dan Mas'udin ya ce in ana zaune tare da manzon Allah da sahabbai baki ɗaya, ya ce abu uku da ka ji na fita a bakin sahabbai. Ko ka ji sahabi ya ce fidaka abi wa ummi ya rasulullah, ko ka ji sahabi ya ce labbaika wa sa'adaika ya rasulullah, ko kuma ka ji ya ce Allahu wa rasuluhu a'lamu. Wannan abin iya sahabbai shi suke faɗansa a gaban Annabi Muhammadu. To shine annabi ya ce atadri mani sa'il, ka san waye mai tambaya? Aka ce a lokacin koda Sayyidina Umaru ya san cewa Jibrilun ne, to ba zai ce Jibrilun ba ne, saboda girmama manzon Allah. Ya ayyuhallazina amanu la tuqaddimu bayna yadayi Allahi wa rasulihi. Kada kuke shiga gaban Allah da Annabi Muhammadu. Ko kun sani ku jira sai abin da suka faɗa tukunna. Sai ce kala Allahu wa rasuluhu alamu, Allah da manzansa su suka sani. To fa qala fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinukum. Wannan mutumin da ka ganshin nan ya zo a suran yan adam, to ba mutum ba ne, mala'ika ne. Mala'ikan ma shugaban su ne Jibrilu ne. Kuma ba ya zo komi ba ne, atakum yuallimukum dinukum, ya zo ne ya karantar da ku addininku. To in mun ɗauki waɗannan almaratibu salasa, martabatul imani, martabatul Islami awwalan, martabatul imani saniyan, martabatul ihsani salisan. Wannan maratib salasa ɗin nan kowanne ita ma tana da maratib ƙwaya uku a ƙarƙashinta. Wannan ma'ana mun shigo wato makarantar malaman sufaye kenan. Martabatul Islami, idan ɗan adam yana wannan makamin, yana shiganta abin da zai fara samu shine maqamut taubati. Bayan maqamut taubati ya samu maqamut taqwa, ko kuma ya samu maqamul istiqama. Bayan an samu maqamul istiqama sai a samu maqamut taqwa. Waɗannan aksamus salasa ɗin nan, as-sa'iru ila Allah Tabaraka wa ta'ala yana haƙƙaƙa su ne a cikin martabatul Islami, at-taubatu, al-istiqamatu, at-taqwa. Kaga at-taubatun nan ana so a nuna maka cewa matakin da da a ɗauko bawa a kawo shi maƙamun takalli, ma'anan takalli ya samu tajarrudi, ma'ana ya cire rigan na ta bashariya, rigar saba wa Allah, rigan nafsu ya ajiye ta, ya ɗauki rigan nan ta tahalli ya saka a jikinsa. At-taubatu kenan. Sai al-istiqama, wa Allah istaqamu ala tariqati la askainakum ma an gadaka. Sa'an nan sai ka zo at-taqwa, wanda ita ce gaya kenan. In ka haƙƙaƙa waɗannan sai a zo kuma maqamul imani. A maqamul imanin nan kana shiga sai ka haɗu da as-sidqu, al-ikhlasu, at-tuma'anina, alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillahi, ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Kaga ka samu waɗannan guda ukun ko? Sa'an nan sai ka zo kuma maqamul ihsan. Maqamul ihsani kana zuwa da ka samu al-muraqabatu wal mushahadatu wal ma'rifa. Kaga waɗancan guda uku sun haifar da uku uku, in ka haɗa sun baka nawa? Maqami guda tara. At-taubatu, al-istiqamatu, at-taqwa, as-sidqu, al-ikhlasu, at-tuma'anina, al-muraqabatu, al-mushahadatu, al-ma'rifa. To waɗannan maratibud dinin nan kowane maratib akwai malaman da su suke da takassusi a cikinsa. Martabatul Islam akwai malaman da da su karantar da kai sanin martabatul Islami, wanda su suke da takassusi a wannan layin. Sa'an nan shi ma martabatul imani akwai malamai, su ne malaman tauhidi kenan, wannan layin su ne. Waɗancan malaman fikihu ne, waɗannan malaman tauhidi almutakallimina kenan. Sa'an nan a zo kuma maqamul ihsani, wannan kuma su ne ulama'u taskiyatun nafsi, su ne abu a addini masana Allah, su da su raba ka da wannan cutan sai ka je ka haɗu da Allah saliman ganiman. Yanzu misali, idan baka da lafiya, kana cikin halin zazzaɓi ko wani rashin lafiya makamancin irin wannan, ko malaria ko ulcer ko typhoid ko, kaga a daidai wannan lokacin kana da buƙatan ka je ka samu wani medical doctor da za ka zauna a gabansa ya baka magani.
wanda zai warkar da kai. To haka ita ma ruhinka tana da buƙatan irin wannan likitan wanda zai baka irin wannan nau'in maganin, amma magani ne alma'nawi, ba magani ne alhissi ba. Wanda in ya baka wannan maganin, in kai amfani da shi, to a lokacin kuma da ka samu abin da ake ce masa tsarkin zuciya, tazkiyatun nafs. To ana ta magana akan nafsu, nafsu, nafs, tazkiyatun nafs. Me ake nufi da nafsun nan ne tukunna? Sa'an nan ya dan adam zai gane nafsu? Sa'an nan ya dan adam zai gane kansa? Din sai dan adam ya san kansa yake sanin Allah. Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu. Wanda ya san kansa to ya san ubangijinsa. To menene mafhumul mukhalafa? Suke ce masa mafhumul mukhalafa. In an ce mafhumul mukhalafa, ma'ana sako ne ga abin da ya isar mubasharatan, to in an juya shi kuma mu'akasatan, wani sako ya bayar? An ce man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbahu, wanda ya san kansa ya san ubangijinsa. To menene mafhumul mukhalafa na wannan? Man lam ya'rif nafsahu lam ya'rif rabbahu. Tunda in ka san kanka ka san Ubangijinka, to in baka san kanka ba shi ba baka san shi ba. To ita wannan nafsin ya da'i ka santa? Ma'ana kai karan kanka ya da'i ka san ka? Ka san dan adam kawai na ganin kansa kawai shi dan ƙarami haka, na ganin kansa kawai wani abu ne mai sauƙi. To a dukkanin cikin makhluqat na Allah, tun daga al'alamul ulwi zuwa ga al'alamul sufli, Allah bai taɓa halittan wani abu mai cike da ajaib irin dan adam ba. Duk girman sammai da ƙasai da bishiyoyi da duwatsu da mala'ika da aljani, ba wani nau'in halittan Allah mafi mama. To duk girmansa kuma ƙwaƙwalwan kan ɗan adam ya girmi wannan. Sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Da mu nuna musu ayoyinmu ababen mamaki fil afaq, a sararin samaniya, amma fa wa fi anfusihim, amma fa akwai wata aya tattare da su tafi wannan abin da ke sararin samaniya din. Wa fi anfusikum afala tubsiruna. To shi dan adam din da ake so ya san kansa tukunna, ya za a yi ka san kanka? Daga me Allah ya kawwana ka? Ka san wani kawai in ya tashi ya gan shi mujarradin dan adam ne shi kawai, gani yake yi kawai haka Allah ya yi shi kawai, bai da wata buƙata da ya wuce ya ci abinci, ya sha ruwa, ya yi bacci, ya biya buƙata irin na jima'i, na sha'awa, wani abu makamancin haka. Wani kawai ya ɗauka iya haka ne. To bai san cewa Allah ya kawwana ɗan adam daga waɗansu abubuwa daban-daban. Allah ya kawwana ɗan adam shi malakutiyi ne kuma shi nasutiyi ne, shi ruhaniyi ne kuma shi jismaniyi ne, shi ulwi ne kuma shi sufli ne, shi laɗifi ne kuma shi kasifi ne. Wa Allah ya taɓa kawwana irin wannan a jikin san ba ɗan adam ba? Shaksun takannafahu surayya wasura wal jismu kuwina min hadidil irmadi fa yahinnu zaka li ardihi bi tasaffulin wa yahinnu zali sama'ihi bi tasaudi wal mar'u bainahuma makafata furqadi. Haka mai dila yake faɗa, ya ce in kaga ɗan adam a gabanka, to shaksun takannafahu surayya wasura. Wani ɗan adam abu ne, akwai asara, akwai asurayya a jikinsa. Ma'ana akwai ruhi wanda ruhin sannan an halicce shi ne daga alamil malakuti, ma'ana alamuz zarri. Shi kuma wannan jikin nan an halicce shi ne a wannan alam ɗin, alamun nasuti. Kaga bin nisbati ruhihi shi malakutiyun ne, bin nisbati li jismihi shi kuma nasutiyun ne. Sa'an nan wannan ruhin da Allah ya ɗauka ya sa a jikin ɗan adam wani abu ne laɗifi. In an ce abu laɗifi shine abin da idon ɗan adam ba zai iya idrakinsa ba, tunda ba wanda ya taɓa ganin rai, kuma yana jikin ɗan adam, amma ba a ce ga wani fannin da yake, a'a, yana kanka ne ko yana kafanka ko yana idonka ba, amma kuma ka san akwai shi a jikinka, shi yake sarrafa ka. To ɗan adam matakin farko akwai jismaniyarsa, jikinsa kenan. Shi kuma wannan jismaniyar nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawwana ta ne min dinin lazibin, daga wani laka. Wannan dinin lazibin ɗin nan tana komawa ne zuwa ga aslul kilkati, annabi Adam alaihi salam. Allah ya halicce shi ne daga yumbu. To mu mai a ce an halicce mu daga yumbu. To sai mutum ya tambaya, a'a, ya za a yi a ce an halicce ni daga yumbu bayan na san aihuwa na aka yi, kuma mahaifiya na kashi da nama da ɓargo ne a jikinta, amma kuma yau gashi an ce an halicce mu ne min dinin lazibin? Yaya hankalinmu zai kama? Sai a ce to a koma, shi wannan jikin naka daga ina aka samo shi? Sai a ce an samo shi ne ta hanyar maniyin namiji da na mace da ya haɗu, sai ya kawwana wannan jikin naka. Shi kuma maniyin daga me aka samo shi? Sai mu ce daga abin da aka ci, daga abin da aka sha.
Shi kuma abin da aka cin nan daga abin da aka sha ɗin nan, daga ina aka samo shi? An samo shi daga ƙasa ne. To kaga asalinka ya koma ƙasa kenan. Daga ƙasa tsiron ya fito, ruwan shi ma daga ƙasa ya bulbulo, shi aka sha aka ci, shi ya kawwanar da maniyyin da aka kawwana ka a cikin mahaifiyarka. Kaga iyayenka abu ɗaya kenan Allah ya ba su dama, shine su kawwana wannan jikin nan naka. Sai kuma shi ruhi, shine bayan mutum ya kwana 40 sau uku a cikin mahaifiyarsa, kwana 120 kenan, fa yursalu ilaihi malaku fa yanfuku fihi ruh, a lokacin da a busa maka ruhi. To kaga wannan jismaniyan dan adam kenan. Akwai kuma abin da ake ce masa nafs. Shi wannan nafsun nan ya samu ne saboda alakan da Allah ya kulla tsakanin ruhi da jiki. Alakan da Allah ya kulla tsakanin ruhi da jiki, to a nan kuma aka samu nafsu. Idan an ce nafsu, shine numfashin da ɗan adam yake shaƙan nan, shi ake nufi da nafsu a larabci, ma'ana numfashi. Kana shaƙan numfashi, yana shiga yana fita, yana shiga yana fita, to wannan shi ake nufi da nafs. To ita wannan nafsun nan ita ake so ɗan adam ya sani, in ya santa, sa'an nan kuma ya zo ya san yadda zai saita ta tabi Allah Tabaraka wa ta'ala. Duk ba a taɓa haɗa rayuwa guda biyu a jikin ɗan adam, a ce ruhi tana rayuwa kuma sa'an nan nafsu ma tana rayuwa. Sai dai ka haƙura ka kashe nafsu, ka rayu da ruhi, ko kuma ka haƙura ruhi ta mutu, ita kuma nafsu ta rayu. In kuma aka ce nafsu ta rayu, to ka lalace. Muddin aka bar nafsu da wani tasiri, to shikenan kuma ɗan adam bai da wani abun nan. Da mu ji Imam Busairi na faɗa mana ko? Yana cewa fa inna amarati bi su'i matta'azat min jahliha bi naziri shaybi wal harami wala a'addat min al fi'l al jamil kiran dayfun alamma bi ra'si ghayra muhtashimi law kuntu a'lamu anni ma uwaqqiruhu katamtu sirran badali minhu bil katami man li bi raddi jimahin min gawayatiha kama turaddu jimahul khayl bil lujami fala tarun bil ma'asi kasra shahwatiha inna ad-da'ama yuqawwi shahwatan nahimi wan nafsu kadifli in tuhmilhu shabba ala hubbi ar-rada'i wa in taftimuhu yanfadimi. Yana maka magana akan sharrin nafsu ne. Ita wannan nafsun nan matakin farko ita ne annafsul ammaratu bisu. In an ce annafsul ammaratu bisu'i, ita ne nafsun da take shirya maka ka aikata kaza mummuna, wanda za mu ji Allah na faɗa mana a harshen annabin Allah Annabi Yusuf ko wa ma ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Kaga a nan ana nuna maka wato sharri da kuma makirci na nafsu kenan. Inna nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. To wannan nafsul ammara ɗin nan ita ake so ka yaƙe ta, ita ake so ka tsarkake ta ta hanyar yawan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala da aikata abin da zai ke sa maka tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala, har ta kasance ta zama nafsun safiya, ta tsarkaka, sai ta zama annafs allawama. Fala uqsimu bin nafsil lawama. In ta zama annafsul lawama, sai kuma a kawo ta zuwa ga annafsul mulhama. Annafsul mulhama, wannan annafsul mulhama ɗin nan shine Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana a cikin suran nan ta suratu wash-shams ko? Allah ya ce wa nafsin wa ma sawaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad kaba man dassaha. To wannan fa alhamaha fujuraha wa taqwaha ɗin nan, fa alhamaha shine annafsul mulhama kenan. Kad aflaha man zakkaha, wannan man zakkaha ɗin nan ita ne take maka magana akan taskiyatun nafsi. Mun sake dawowa kan maudu'in mu, taskiyatun nafs, wanda aikin da Allah ya turo annabawa kenan. Wannan aikin da kaga malaman sufaye suna yi na tsarkake zuciyan bayin Allah, kar ka ɗauka wani abu ne ƙirƙirarre, a'a, wa akarina minhum lamma yalhaqu sun zo ne ta timmatan wato su ci gaba da ɗaurawa daga kan aikin da annabawa suka yi. Huwa allazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. To kaga wannan at-taskiya kenan. To kaga an-nafsul mulhama kenan, sai an-nafsul mutma'inna. Ya ayyatu an-nafsul mutma'inna irji'i ila rabbika radiyatan mardiya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati.
To wannan a taƙaice shine ƙarshen muhadarar na tamu. Za mu tsaya a nan saboda yanayin lokacin sallar isha'i yayi. Abinda muka faɗa daidai, Allah ya ba mu ladansa. Abinda muka kuskure, Allah ya gafarta mana. Allah ya bar mu da Annabi Muhammadu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Allah ka tsarkake mana zukatanmu. Dukkanin al'amrat ɗin da ɗan adam ke fama da su na cututtukan zuciya, yake yawan tuna Allah yana tuba wa Allah, Allah ya raba shi da wannan abin. Yawan zikirin Allah shi da yasa ka ji baka son munafurci, baka hassada wa kowa, baka kyashi wa kowa, baka jin haushin kowa, zuciyanka da ta zama salima ganima. Waɗannan a taƙaice su ne al'amrat ɗin, su ne cututtukan da ake so ka rabu da su, saboda inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.